Ni gaskiya ban ga wani mutumi da yake wanda zai zo ya kafa lasimika ya faɗa abin da wannan Baffa Hotoro ya faɗa kan Shehu Ɗahiru ba. Maganganun sun yi muni fa, faɗarsu fa tashi hankali ne ba. Duk mai hankali, duk musulmi wanda ya isa ya ambaci sunansa a musulmi wanda yake kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ta yi muni gare shi. Saboda haka maganar nan da maganganun da yi, wallahi maganganun nan aka maimaita su yanzu haka zamanin da yake zan iya zubar da hawaye. Hakan ya sanya muka kalli abin da ya dace mu bi shine mu tuntuɓi duk wanda ya kamata mu tuntuɓa a dokance domin a ba mu shawara. Aka ba mu shawara cewar mu shigar da ƙara a hukumance. Muka rubuta takarda muka kai ta ofishin kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano domin a duba wannan ƙorafi na al'umma annan baki ɗaya ma ba namu ba ne, domin taɓa wannan jagora na musulunci, an taɓa musulunci ne, an taɓa al'umma, an taɓa al'umma na sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya a cikin wannan lamari.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ibrahim Salihu, wasu kan laƙabi da Gwani Ibrahim Salihu. Abin da yake tafi da ni ga wannan kafa mai wato amintacciyar kafa shine ƙorafin da muka kai wa hukumar 'yan sanda game da wani mutumi mai suna Adam Zubairu Adam, wanda mashuhuri ne a wannan kafa ta sadarwa a ɓangaren wani ɓarayi, wanda ya je maganganu marasa daɗi ga haƙƙin shugabanmu, ubanmu, jagoranmu, almarhum Maulana Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu, bisa maganganun da ya yi rashin daɗi bayan wafatin Shehu. A wannan abubuwa ba su mana daɗi ba ƙwarai da gaske. Hakan ya sanya muka yanke hukuncin cewa za mu ɗauki wannan maganganu nasa mu kai wa hukuma domin ta duba kuma a tabbatar da abin da yake na gaskiya kuma a ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Sai wasu su ce akwai iyalan wannan mamaci, me yasa za a ji ku za ku shigar da wannan ƙorafi ba iyalansa ba?
Alhamdulillahi, duk abin da aka ce maka malami, to malami jagora ne, malami uba ne ga kowa, uba ne ga dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu kuma muna cikin, alhamdulillahi, cikin ɗalibai na Shehu Ɗahiru radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Shehu Ɗahiru tun muna ƙanana muke jin sautinsa, muka kusance shi, a iyayenmu suka nuna mana shi. Saboda haka abin da ya shafi Maulana Shehu Ɗahiru ya shafe mu, ya shafi dukkanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Duba da yanda bawan Allah nan ya ba da gudunmawarsa gurin tabbatar da yaɗa addinin musulunci a ƙasar nan da Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda yake ba shi da aiki sai yaɗa addinin musulunci, ya bi birni da ƙauye, lungu da saƙo domin tabbatar da addinin Allah ya samu abin da ake buƙata na saƙo-saƙo ya riga ji. Wannan abin ya tada mana hankali, ya tada dukkan al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya hankali ba, jin wannan lafazi daga bakin wannan mutumi, domin maganganunsa sun yi muni ƙwarai da gaske ga wanda ya kamata ko mutum wannan bawan Allah bai yi wa addinin musulunci hidima ba, a san shi ba. Wannan lafazi bai kamata ya faɗe shi akan sa ba, balantana wanda bawa ne na Allah ya ba da shekarunsa da lafiyarsa da dukkanin rayuwarsa sama da shekara 98 ko fiye da haka. Abin da ya tafi shine hidimtawa addinin Allah da kuma koyar da Alƙur'ani mai girma da koyawa mutane tarbiyya da koyawa mutane wane ne Allah, wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ku a matsayinku na ɗaliban Shehu, me kuke so hukuma ta yi dangane da waɗannan kalamai da kuke zargin sun saɓa ƙa'ida ko koyarwa?
Alhamdulillah, abin da ya sanya muka shigar da wannan ƙorafi domin a ƙasa tana tafiya ne akan doka, kuma kowa akan doka yake. Domin idan aka ce za a zo a yi abin da yake za a saɓa wa doka, to zai zama babu a doka da oda. Hakan ya sanya muka kalli wannan maganganu da yi na cin mutunci, maganganu marasa daɗi wanda maimaita su shi ma wani zai tada mana wani ciwo. Hakan ya sanya muka kalli abin da ya dace mu bi shine mu tuntuɓi duk wanda ya kamata mu tuntuɓa a dokance domin a ba mu shawara. Aka ba mu shawara cewar mu shigar da ƙara a hukumance. Muka rubuta takarda muka kai ta ofishin kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano domin a duba wannan ƙorafi na al'umma annan baki ɗaya ma ba namu ba ne, domin taɓa wannan jagora na musulunci, an taɓa musulunci ne, an taɓa al'umma, an taɓa al'umma na sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya a cikin wannan lamari.
Amma idan muka kalli yadda wasu daga cikin jagorori daga ɓangaren da yake ikirarin ya fito, suka fito suka yi ta'aziyya har suka aika tawaga guda Waɗanda suke su a matsayinsu na shugabanni, wannan abu nasa ba zai wanke shi wanda kuke zargi da masu makamantan irin ra'ayinsa ba a idonku?
Alhamdulillahi, kamar yadda duniya ta gani, a girman wanda ake magana a kansa ya kai kowane mutum ma ya yabe shi, domin babu abin da aka san shi da shi sai zaman lafiya. Domin har wani title ake faɗa masa cewar peace ne, na ambassador ne na zaman lafiya, domin no trouble. Idan ka ji Shehu Ɗahiru na magana no trouble, to a Tijjaniya babu magana wani tashi hankali, babu wata hayaniya, zaman lafiya ne. Saboda haka shi shugaba ne wanda yake son a tabbatar da zaman lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, al'umma su zauna lafiya, a yi addinin musulunci. Duk wanda yake da wata fahimta wadda ta saba da ta wani, ya ajiye ta ya aiwatar da ita. Amma abin da yake mai girma a gurinmu, abin da yake mafhumi, abin da yake mai muhimmanci a gurinmu shine musulunci. Tunda mun haɗu da kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu ya faru akan dan uwanka musulmi, ya kamata ka jajanta. Idan jaje, idan na taya murna ne, ka taya shi murna. A ajiye maganar aƙida a nan gurin. Bawa ne na Allah, kuma yadda na faɗa, ya hidimta wa Alƙur'ani, kuma ya zauna da wannan bayan Allah wanda suka yabe shi, domin idan ba bai cancanci su yabe shi ba su yabe shi ba. Amma suka ajiye duk abin da ake na saɓani, suka yabe shi, suka yi masa addu'a. Kuma sauran sasanni waɗanda ma ba ma musulmi ba, ma'ana 'yan uwan mu Kirista wanda muke zaune da su a ƙasar nan, sun miƙa saƙon ta'aziyyarsu, sun miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga al'ummar musulmi, domin sun san Shehu Ɗahiru daga cikin musulmi ya fito, kuma mutum ne wanda jagora ne na musulunci a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya.
Wasu daga cikin wanda suke da ra'ayi irin na wanda kuka yi ƙara cewa kafin wannan rasuwa akwai malumansu da suka riga mu gidan gaskiya, wasu daga cikin ɗalibanku sun fito sun riƙa makamantan kalamai wanda suka yi zargin sun fi wannan ma da ya muni. Su kuma a lokacin ba ku ce za ku ɗau mataki ko kun tsawatar musu ba?
A bisa doron gaskiya, wannan tambayar da kai ta, a bana jin a koyarwar mu muna da wani abu, domin hadisi ya faɗa mana cewar kada ku zagi mamaci, ku yi masa addu'a. Hadisi ne na Aisha, la tasubul amwat. Saboda haka babu yadda za a yi mutum bawan Allah ya mutu, Allah ya karɓi ransa, ya koma ga mahaliccinsa, a zo a sashi a gaba kuma a ringa zagin shi. Wannan ba koyarwar bace. Kuma ko da wasu daga ake zargi zan zargi ne, ni gaskiya ban ga wani mutumi da yake wanda zai zo ya kafa lasimika ya faɗa abin da wannan Baffa Hotoro ya faɗa kan Shehu Ɗahiru ba. Maganganun sun yi muni fa, faɗar su fa tashi hankali ne ba. Duk mai hankali, duk musulmi wanda ya isa ya ambaci sunansa a musulmi wanda yake kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ta yi muni gare shi. Saboda haka maganar nan da maganganun da yi, wallahi maganganun nan aka maimaita su yanzu haka zamanin da nake zan iya zubar da hawaye. Magana ta gaskiya, ba ma goyon bayan wa'innan maganganu, ko ma waye yi su, ba ma tare da shi, domin abin da musulunci ya koyar da mu shine mu zauna lafiya da kowane ɓarayi. Saboda haka a yau kowa kyakkyawan zato, duk wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara ana tare da shi, to a masa fatan alheri.
Ƙarshe, mai jan hankalinka ga mabiya daga kowane ɓangare?
Alhamdulillahi, jan hankali na ga mabiya shine a kiyaye mutuncin juna, a kiyaye mutuncin malamai, a kiyaye mutuncin mamata. Bayan Allah sun yi aiki sun tafi, sun tafi gidan hutu, sun yi abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya aiko su, sun bi Qur'ani, sun fi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun tarbiyyantar da mutane, sun koya mutane ilimoma, sun tara dubbai da miliyoyin magoya baya. A ringa wannan furci a gare su. Wannan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, maulan mu Allah Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa hakin hasken kabari. Allah subhanahu wataala ya ba mu haƙuri, ya ba wa iyalansa haƙuri, ya ba dukkanin al'umma musulmi baki ɗayan duniya haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin su. Allah subhanahu wataala ya zauna da mu lafiya. Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, Allah ya ba mu albarkacin su, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
AMC Hausa, hasken al'umma.